To a gurguje mun ji wannan baiwa da kuma wannan jawabi a taƙaice. To ma iya tambaya, wata waƙa ne ka fara yi? Za ka iya tuno waƙarka ta farko?
To waƙa ta ta farko wata waƙa ce ta wani mawaƙi na wanda yi waƙar wato ta duniya haka ta nishaɗi.
Na gane.
To sai na juya.
Juya ta ne.
A wannan waƙar na yi ta, sai na zo da ita makaranta ina karanta.
Na'am.
To kamar yadda na gaya maka dai, ina ɗan ɓoyewa, ina ɗan ɓoyewa, wani lokacin ma ina yi za a ce ba ni ne na yi ba. To amma waƙar na yi ta ne zubar gade. Wato waƙa ce dai kawai da aka yi ta babu ƙafiya, babu wasu abubuwa a wannan lokacin. Wannan sama da shekara 27 da na gaya maki. To amma kuma har sai ta kai ga an gayyace ni gidan rediyo. Ina cikin yin waƙar ma a gidan rediyon na sami 'yan fikirori da na ɗan zuba wasu 'yan ƙarin baituka na gidan rediyon.
wasu abubuwa,
Gidan rediyon nan sun yi mamaki, wasu ma'aikatan ba ma musulmai ne ba, amma sai suka yi mamakin, a'a, ga wani ya zo yana yin waƙa Kuma a take har ya sassaka wasu abubuwa na abin nan.
yana waƙa a take.
To wannan waƙa ita ce waƙar da na fara yi. Sai daga waƙa ta biyu da ta biyu bayanta ita ce wata mai ɗan gajeren amshi. Ana cewa fiyayye shugaban halitta.
Iyayye
shugaban halitta. To bismillah arrahmani ya rabbana zulmani ya rabbana rabba haskani in yi yaban shugaban halitta.
Biyayye shugaban sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Da Muhammadu da Ita wancan na farkon baka yi mana ko amshin ta ba wanda ka ce.
Na jin wannan baitin zan iya. Oke, wannan na ya rasul baban Zara ɗan Amina na ɗan Amina zan yi yabanka. To wata waƙa ce da ta tashi a cikin gidan rediyo ko gidan TV ne. Zaka ji mai busa yana
Eh, ni ma na tuno amma Alhamdulillah.
Yawwa. To ita
To a gurguje, kamar a wannan harka ta yabo, a wani kyauta ko wani abu ne ya fi aka maka wanda ya fi burge ka wanda ba za ka manta ba?
To, karamci da tagomashi da Sayyidina Rasulullahi ya mun a cikin harkarsa suna da yawa, yawan gaske, wanda cikin wannan alfarman na rayu gaba ɗaya ta kai ga ba ni ba ma, har waɗanda na haifa, har wanda aka ce jini na ne ya ci wannan alfarma.
La ilaha illallah. Yana cin wannan La ilaha illallah.
Amma gaskiya daga cikinta babu irin ranar da aka ce ranar farko da aka fara bani kujerar ziyarar manzon
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani bawan Allah, Alhaji Khalifa Mai Wada na Kefi, Nasarawa State. Ina cikin yabo ya tashi ya ce ya bani kujerar Maka.
La ilaha illallah.
Na zama kamar a duniya kamar ba a duniya ba.
La ilaha illallah.
Abun farin ciki ne amma kuka nake.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abu yana daga cikin abin da ba zan taɓa manta shi a rayuwata.
Allahu akbar.
Na jajje ziyarar manzon Allah ba so ɗaya ba, so biyu, so uku. Wayannan su ne mafi daɗaɗan alkhairai da na samu a cikin harkar.
Abu alherai.
Sannan kuma ai min kyauta ta mota
Allahu akbar.
a lokacin da nake buƙatar mota. Yanzu haka ina buƙatar ta, amma wato abin da nake nufi an yi min kyauta ne a muhallin kyautar.
Na fahimta.
Saboda lokacin Ana neman ta kuma babu yadda za a same ta.
ana nema. La ilaha illallah. Sai kuma ta zo cikin falala.
Amma cikin karamci na manzon Allah, akwai wani bawan Allah wanda shi ma ba zan taɓa share sunansa da ambatansa a rayuwata ba. Shine Alhaji Muhammadu Sabo Baba. Shi kuma yana Lafiyan Bari Bari.
Ke mutumin lafiya ne.
Mutumin lafiya ne, hadimi ne na sha'irai da zakirai da malamai. Shi dukiyarsa wato sai in ce maka ya ƙarar da ita ne cikin hidimar addinin musulunci.
Allahu akbar. Allah ya bai sa.
To Alhaji Muhammadu shine farko wanda ya fara bani mota.
Allahu akbar.
Tana daga cikin abin da na yi alfahari da ita. Akwai kyaututtuka da dama wanda aka yi mana.
Da ba za a manta.
Akwai nasaba da mutane suka so su haɗa da mu da.
Yawa.
Allahu Akbar.
Ba don komai ba, saboda yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
saboda yabon To a taƙaice jama'a sun sha ganin ka, ko in ce kana abin da ake ce mata taɓurza, ko mu ce ta'aliki waƙa kai tsaye, musamman a wani faifai da marigayi Fadar Bege ya yi, inda ya ambato ka, ka zo ka yi waƙa direct. Shin wannan waƙa direct shi ba koyan shi ne kai koko shi baiwa ce?
To, an ce tahaddusan bi ni'matillah shukran ko? To ni gaskiya tsakani da Allah ba da alfahari na faɗa ba, sai don godiya ga Allah mahalicci. Babu abin da Allah ya sauwaƙe min shi kamar waƙa. Wato in na faɗa haka al'umma su fahimce ni, ba ina nufin na iya waƙa ba, amma dai kawo abu cikin waƙa yana fi min sauƙi akan ma rubutu, yana fi min sauƙi akan bayanin da zan maka ka fahimce. To wannan shine zan ce maka ba koya ne ba, gifted.
Allah ya bayar.
Allah ya yi min gaskiya.
To za mu so cikin waƙoƙinka akwai wanda jama'a sukan yawan son ji. Akwai, ni dai na zaɓa zan so kai mun Sayyidul Anami ko da baiti biyu, sannan kuma ka zaɓi wata kai mana ko da baiti biyu, saboda a wannan kashi na farko 'yan uwa su ji su gane cewa eh lallai dai ɗan Nasarawan ne suke tare da shi.
Sayyidul Anami, Sayyidul Anami.
Sallallahu alaihi
Wato ita wannan waƙar ana ɗaukanta ma a bakan damiyata, kuma na yadda na karɓa saboda abubuwan da suka faru a cikinta suna da yawa. Na roƙi Manzon Allah a cikinta kuma na ga tasirin al'amarin, amma ina ganin wannan maganar za mu bar ta wata rana.
Za a yi kashi na biyu.
Za mu tattauna a kanta musamman ita wannan waƙa Sayyidul Anami. Kamar yadda ka yi umarni duk daga Muryar ta mu dai sai a hankali.
Baiti biyu.
Sayyidul Anami Badar Tamami, labbaika annabina khairul anami.
Sayyidul Anami
Badar Tamami, labbaika annabina
khairul anami.
Eh, sallama nake gare ka abin ambatona, sallama nake gunka ya mai taimakona, sallama na zo gunka shafa zunubaina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na tuba na bi mahi zunubi, wallahi kai ne ra'ufin rahimi.
Sayyidul Anami.
Annabi ma'aiki mai zan faɗa in ji na yi geji, ma'aiki mai zana ce makan ƙara caji, idan na ganka yanzu an jima ka ƙara canji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ma ina ma renan Halima, a ce in yi katari da Fatuhul Azimi.
Sayyidul Anami
Ya Badar Tamami,
labbaika annabina khairul anami.
Ga munan mun zo birnin tarayya Abuja, ba don komai ba muka tsallake duka danja, don mu yaɗa shu'ara ƙungiya mai natija. Kai babu jaja a yaban siraja, mu mun ka zo mu ne shu'ara il Islam.
La ilaha illallah. Ai wannan jawabi a wurin nan. Jama'a, wannan alama ne na nuna yana waƙa kai tsaye. Duk a ciki ban ce yayi ba, gashi direct ya faɗa mana abin da ya kawo mu a cikin waƙa. Allah Ubangiji ya saka. To lokaci ya karato, za ku gan mu a kashi na biyu inda za mu yi fashin baki a cikin watan wannan waƙa na Sayyidul Anami da kuma sauran waƙoƙin shi. Naku har kullum Yusuf Nadabo Alam Ma'aiki Zaria. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.